Suna zaune kawai za su shigo TikTok ko social media suna live, suna faɗan abin da kai in ka zo kana sai ka musu ƙarya, su basu ma san ƙarya kai musu ba. Mutum da aka mai ƙarya baka san bai san ƙarya kai masa ba, ta yaya zai iya maka hukunci daidai? Shi ma ƙaryan zai lafta maka. So wannan mu gyara dan Allah. Abu na biyu shine abin da ka san zaka iya yin hukunci a kansa. Karatu ne dama, ilimi ne. Shi ilimin haka Allah ya bar mana shi, saninsa cikinsa kuma Allah ne masani. Don haka idan abin da Allah ya buɗe maka ne baka iya gane shi ba, to baka iya gane shi ba. Amma ka iya gane, ka iya karanta abin da yake kawai wanda ka iya karanta na littafi da ka koya. Amma in ka ce wai zaka nutsa binciken, to zaka shiga halarar Allah ne, wanda kuma wannan kuma saɓo ne. Zaka je ka tarar da abin da hauka ne kawai a tattare da kai akan tattare da rayuwarka. Sai mu kiyaye wannan dan Allah, mu kiyaye haka. Shi duk abin da hisabi zai kawo maka a labari rayuwanka, tafin hannunka yana ƙunshe da wannan labarin shi ma. Sai dai me bambancin na tafin hannu da na shi na burji shine kaɗan daga cikin wasu ababe shi layuka yake bayani da sauransu. Sai ka ga ka ɗauko karatun burjinka, ka ɗauko karatun tafin hannunka, sai ka ga suna da similarities akan rayuwarka. Amma akwai abin da kuma ba sa da similarities, akwai abin da kuma zancen ya faɗaɗa ne, akwai abin da kuma zancen a dunƙule yake. So da haka sai mu.